Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin ragargaza da kuma tarwatsa tare da kamawa da kuma kashewa da kuma ƙwace wasu muggan makamai da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu bayan nasarar da suka samu a yankin Tera na Doso a kwanakin baya. Haka zalika dai sun ƙara samun wasu gagarumin nasarori a yankin na Tilaberi. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin yadda majalisar mulkin sojin ƙasar ta Burkina Faso ta kori firaministan ƙasar da kuma wasu ministoci. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ta ƙwace ikon gudanar da kamfanin Orano na can ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ɗaruruwan mutane a Chadi suka buƙaci dakarun Faransa su fice kwata-kwata su bar musu ƙasar tasu, kamar yadda a kwanakin baya ma dai sojojin ƙasa, kamar yadda a kwanakin baya 'yan Nijar su ma suka fito suka yi zanga-zanga domin ganin an kori sojojin ƙasar ta Faransa daga cikin ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP suke yi domin ganin dai sun tabbatar da cewa duk wata jiha da take cikin ƙasar ta Nijar an zauna lafiya, bayan dai gagarumin nasara da jami'an suka samu a yankin Tera a kwanakin baya na kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya da kuma 'yan ta'adda ta Lakurawa sama da mutum 100 da sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar shekewa haɗi zuwa Barzahu. Haka zalika dai a yankin na Tilaberi sojojin mazajen daga sun ƙara nuna ƙwarewa da kuma nuna bajinta gurin kama wasu motocin 'yan tada kayan baya da kuma ƙwato wasu tarin makamai tare kuma da kashe wasu 'yan tada kayan baya daga ciki da kuma samun nasarar kama waɗanda ake kyautata zaton cewa tabbas suna ɗaya daga cikin ƙungiyar nan ta Alƙa'ida masu ikirarin jihadi. Sojojin Nijar ɗin dai sun bayyana akan cewa tabbas suna nan akan bakansu, babu gudu babu ja da baya, sun tabbatar da cewa yankin Sahel ta zauna lafiya, kuma kazalika insha Allah ta'ala za su yi iya bakin ƙoƙarin su domin ganin dai sun kare al'umma daga fadawa munanan hatsari na 'yan tada kayan baya, musamman ma dai masu ikirarin jihadi da suka jima suna cin karnukan su babu babbaka a wannan yankin. Kuma kazalika dai sojojin suna ci gaba ne da ƙara samun wasu bayanan sirri, musamman ma dai irin yadda waɗanda suke taimakawa ta'addanci a yankin, wanda har yanzu dai yasa ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yankin na Sahel. Haka kuma zalika dai in muka koma can ƙasar ta Burkina Faso, inda majalisar mulkin sojin Burkina Faso ta kori firayim minista. Dokar ta soji bata bayyana wani dalili na korar Tambele ba, wanda aka naɗa a matsayin firayim ministan riƙon ƙwarya jim kaɗan bayan Traore ya ƙwace mulki a watan Satumban shekara ta 2022. Majalisar mulkin sojin ta ƙasar Burkina Faso ta kori firayim ministan riƙon ƙwarya Apollinaire Joachim Kyélem de Dembele tare kuma da rusa gwamnatin ƙasar, a cewar wata sanarwar dokar da ofishin shugaban mulkin soji Ibrahim Traore ya fitar a jiya Juma'a. Dokar ta soji bata bayyana wani dalili na korar Tambele ba, wanda aka naɗa a matsayin firayim riƙon ƙwarya jim kaɗan bayan Traore ya ƙwace mulki a watan Satumba. A ɗaya daga cikin jerin juye-juyen mulkin da sojoji suka yi a yankin Sahel na yammacin Afirka da ke fama da rashin kwanciyar hankali a 'yan shekarun nan. Dokar ta ce mambobin gwamnatin da aka rusa za su ci gaba da gudanar da ayyukansu har sai an naɗa sabuwar majalisar ministoci. Ƙasar ta Burkina tana faman yaƙi da 'yan tada ƙayar baya masu tsatsauran ra'ayin Islama, wasu suna da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da ISIS tun bayan da suka bazu zuwa cikin ƙasar ta daga makwabciyar Mali kusan shekaru 10 da suka gabata. An kashe dubban 'yan ƙasar Burkina Faso a cikin 'yan shekarun nan a hararen 'yan bindiga, sannan kuma sama da mutane miliyan 2 sun rasa muhallansu, rabinsu ƙananan yara ne. Ci gaban rikicin ya jefa dubban dubbar 'yan ƙasar Burkina Faso cikin halin yunwa. Masu sharhi sun ce akalla rabin yankin ƙasar ta Burkina Faso har yanzu baya ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar. Traore ya sha alwashin yin abin da ya fi na magabatansa a lokacin da ya ɗare kan karagar mulki a shekara ta 2022. Amma lamarin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a ƙarƙashin gwamnatinsa, wadda kuma ta yi ta ƙoƙarin murƙushe 'yan adawa, a cewar manazarta da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ma'aikatan jin ƙai.
Cire Firaministan na Burkina Faso na zuwa ne mako 2 bayan da makwabciyarta kuma abokiyar hulɗa ta Mali, sojojin da ke mulkin suka tsige Firaminista Dr. Choguel Maiga daga muƙaminsa tare da rusa gwamnatin da yake jagoranta, bayan da ya zarge su da yin gaban kansu wajen gudanar da al'amuran mulki. Tuni aka maye gurbinsa da tsohon ministan ci gaban karkara Kanal Abdullahi Maiga. Maiga ya yi korafin cewa shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Assimi Goita da muƙarrabansa ba sa shawara da shi wajen ɗaukar muhimman matakan gudanar da lamuran mulki. Tsohon firaministan ya ba da misalin yadda suka ɗage babban zaɓen ƙasar da ya kamata a gudanar a shekarar nan ta 2024 ba tare da tuntuɓar mambobin gwamnatin ba. A yayin gangamin ƙungiyoyi da jam'iyyu mambobin ƙawancen M5 RFP da ya jagoranta ƙarshen mako a Bamako ne firaministan ya fallasa yanayin rashin shawarar da ake fama da shi a tafiyar gwamnatin riƙon ƙwarya a cikin ƙasar. Wanda hakan ne dai ya sa har yanzu dai mutane da dama dai suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan wannan tsige akan tsige firaministan ƙasar ta Mali da aka yi. Wanda kuma yanzu kuma shi ma dai a gwamnatin mulkin soja ƙarshen jagorancin Ibrahim Traore na Burkina Faso su ma dai sun bi sahu, yayin da su ma dai suka tsige nasu firaministar saboda saba wasu ƙa'idodi. Haka kuma zalika dai gwamnatin Nijar ta ƙwace ikon gudanar da kamfanin Orano na ƙasar ta Faransa. A cikin wata sanarwa da kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ya fitar a ranar Laraba da ta gabata ne ya sanar da ƙwace ikon gudanar da tasharsa ta makamashin uranium da ke jihar Agadez a arewacin ƙasar ta Nijar. Sabuwar takaddamar dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar Nijar ta baza jami'an tsaro a cikin kamfanin na Somair, wanda Orano ke da sama da kaso 63 cikin 100 na hannun jarinsa. Wannan matakin ya biyo bayan dakatar da aikin haƙo uranium a ƙarƙashin watan Oktoban da ya gabata saboda rashin fitar da shi a kasuwannin duniya domin sayarwa sakamakon rufe iyakar Benin da Nijar. Tuni gwamnatin Nijar ta fara zawarcin ƙasar Rasha domin ta zo ta zuba hannun jarin aikin haƙo uranium a ƙasar domin ta maye gurbin ƙasar ta Faransa. To sai dai kamfanin Orano ya sanar da bin hanyoyin shari'a a kotun ƙasa da ƙasa domin neman haƙoƙinsa na abin da gwamnatin Nijar saka musu. Matakin ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan ƙasar, inda wasu ke ganin hakan ya dace yayin da wasu na ganin akasin hakan, inda wasu ke ganin cewa hakan fa bai dace ba, bai kamata gwamnatin Nijar ta yi hakan ba. Wasu kuma da dama suna ganin cewa tabbas abin da gwamnatin Nijar ta yi hakan shine daidai. Ƙungiyar da ke sa ido kan yadda ake haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa a Nijar ta bakin Ilyasu Bubakar ta buƙaci gwamnatin Nijar da ta samar da hujjoji masu ƙarfi wanda za ta iya kare kanta a gaban kotunan. Malam Muhammad Jibrin, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, na ganin akwai buƙatar ɓangarori biyu su bi hanyoyin tattaunawa domin warware takaddamar cikin lumana ba tare da takaddamar ta kai wani matsayi da abin zai ka iya zuwa ya je dawo ba. Yanzu haka dai 'yan Nijar sun zuba ido su ga yadda za ta kasance tsakanin gwamnatin ƙasar ta Nijar da kuma kamfanin Orano na ƙasar ta Faransa domin ganin yadda za ta kasance.